بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور مهدثاتها, فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maimakon darasinmu na tafsirin Alkur'ani da muke gabatarwa a cikin Suratul A'raf, to yau sai na zaɓi na gabatar mana da muhadara wadda muka yi mata take da waiwaye a don tafiya.
Amin.
Idan mutum yana tafiya yana waiwaye, gaskiya ne zai gane inda ya fito da kuma inda yake. Idan ya yi nisa, in ya waiwaya zai gane, in yana kusa, in ya waiwaya zai gane. Wannan waiwaye wurare da yawa cikin Alkur'ani Allah ya ankarar da mu haka. Kar ka yi rayuwa kara zube, kar a isa inda za a je baka ankara an isa ba. Wani yakan hau abin hawa, ana tafiya yana bacci, sai an iso a tashi shi a ce mishi an iso. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci ɗan adam bai bar shi kara zube ba. Idan ka fahimci haka, za ka yi nasara a cikin rayuwa. Idan baka fahimci haka ba, ko kuma ka fahimta ka zo karab kana, to rayuwar za ta zama ɗan da na sani, kamar yadda wurare da yawa Allah ya ta ambata haka a cikin Alkur'ani ga wadda suka gafala game da rayuwa. Abu na farko game da rayuwar ɗan adam, Allah ya halicci halittu jinsi kala-kala daban-daban. Wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma
والله خلق
faminhum man yamshi ala batnihi.
من ماء ومنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع
Allahu akbar.
Yakhluqu Allahu ma yasha.
الله ما يشاء.
Inna Allaha ala kulli shay'in qadir.
إن الله على كل شيء قدير.
Allah ya ce wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma. Allah ya halicci dukkan dabbobi ne, Allah ya ce daga ruwa. Addabatu ismun likulli ma yadubbu alal ardi. Duk abin da ke taka bayan ƙasa yakan ɗauki sunan dabba. Faminhum, Allah ya ce daga cikin dabbobin da suke gudanar da rayuwa a bayan ƙasa, man yamshi ala batnihi, Allah ya ce akwai mai tafiya akan cikinsa. Akwai ko babu?
Akwai.
Wa minhum man yamshi ala rijlain, Allah ya ce daga cikinsu akwai masu tafiya akan kafa biyu. Wa minhum man yamshi ala arba, Allah ya ce akwai masu tafiya akan kafa huɗu. Allah sai ce ya khuluqullahu ma yasha, Allah na halittan abin da ya ga dama ne. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Akwai kadandoniyan da take tafiya akan kafafu sama da 100, kuma kowane ɗaya yana takawa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Akwai wadda tashi yake yi. Ya khuluqullahu ma yasha, Allah yana halittar abin da ya ga dama ne. Me yasa yake halittar abin da ya ga dama? Saboda shi ganin damansa yana cike da hikima, yana cike da ilimi. Saɓanin kai, idan aka baka dama ka yi ganin daman kan, son zuciya zai iya shiga, rauni zai iya galaba akan ganin damanka. Shi kaɗai ne yake da wannan sifa, Allah. Wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim, sai ce inna Allah yaf'alu ma yasha. Abin da ya ga dama yake yi. Ko annabawa ba wanda aka ba shi dama yayi abin da ya ga dama. Shi yasa wannan mutum da ya ce wa annabi ma sha Allahu wa shi'ita, ya ce mishi ataja'alani lillahi niddan, za ka sanya ni kishiya ma Allah? Allah shi ne kaɗai yake yin yadda ya ga dama, saboda cikar ilimi ta kowace fiska, kamala ta kowace fiska, ta waya baya riskansa, hikima ta kowace fiska. Idan da Allah ya ga dama, da a cikin tumaki ya yi ka. Ka tsaya ka yi nazari akan wannan. Inda ya ga dama, da a cikin shanu ko tumaki ko awaki ko fari, su ma tumaki da awaki da fari ba zagin Allah suka yi su haka ba. Hikimarsa ta hukunta haka, sai ya yi ka mutum, ya yi ka mutum, ya karrama mutum. A duk waɗannan lissafe-lissafe da muka yi, da kansa ya ce walaƙad karramna bani adama. Allah ce mun karrama ɗan adam. A dukkan wannan jinsi-jinsi sai ya zaɓe kai fidda kai a cikin mutane. Waɗannan gaɓoɓi da za mu ambata yana da kyau mu bi su ɗaya bayan ɗaya ka yi nazari, da ka gane ba a banza aka saka a wannan layin ba. Inda maganar ka ba ta da amfani, da sai a saka layin tumaki. Inda jinka bayi da amfani, sai a saka layin dabbobi. Inda ba manufa wajen halittarka, to ba a wannan tsari Ubangiji zai halicce ka ba. Lokacin da Allah ya sanar da mala'iku zai saka annabi Adam da zurriyarsa a bayan ƙasa, wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa.
إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Lokacin da Allah ya ba da labari wa mala'iku cewa zai ajiye mu a bayan ƙasa, inni ja'ilun fil ardi khalifa, wannan khalifa ina ciki, kai ma kana ciki, ‘ya'yanka na ciki, ‘ya'yana na ciki, iyayena na ciki, iyayenka na ciki. Kalu, sai suka ce mishi, a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima? Yanzu Allah, ka sanya waɗansu mutane, wata jama'ar da za ta yi fasadi a bayan ƙasa, wadda za su zub da jini. Man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Muna tasbihi, muna tsarkake ka Allah, ba mu sabo, ba mu laifi. Kala, sai ya ce musu, inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah ce na san abin da ba ku sani ba. Wannan sirrin ya san abin da ba su sanin ba. Akwai kawo ni da kawo ka. A banza aka kawo mu? Ka ji amsar da Allah ya ba su. Wannan rayuwa da muke yi a duniya, ya gaya musu zai kawo mu mai rayuwar. Sai suka ce, Allah, to idan sun zo, tun da dai su ba mala'iku ba ne, so akwai kashe-kashe, akwai duk waɗannan abubuwa. Allah sai ce musu, na san abin da ba ku sani ba. Wannan amsa da Allah ya ba su, na san abin da ba ku sani ba, ni ne mafi sani abin da ba ku sani ba. Akwai kawo ni, akwai kawo ka. Akwai ilimi a cikin kawo mu ko babu? Akwai hikima a ciki ko babu? Shi yasa Allah da kansa yake tambayan mu, yace, a yahsabul insanu an yutraka suda?
الإنسان أن يترك سدى.
Allah ya ce yanzu ɗan adam yana ji bayan mun kawo shi duniya kawai a bar shi sakaka, kawai ka yi rayuwa yadda ka ga dama, ba wata manufa, babu wani abu da kai za ka yi lissafi aka yi ka don shi. Wannan rayuwa da kake ciki, kana jin zuwa shago da gona dalilin da ya sa aka ma koda kenan, aka maka hanta, aka maka wannan ido da tsadansa, jinka da tsadansa, buladanka da dukkan ababen nan, wannan amfanin su ka je shago ka dawo, aikinsu kenan. Yanzu zuwa shagon ya biya farashinsu. Ka je gona ka yi aiki ka dawo gida, ka shekara guda baka bar gari ba, kana kai kawo tsakanin gida da central market. A tunaninka akan wannan ka zo duniya, akan wannan aka maka ji da gani, akan wannan aka maka zuciyar da ta shekara sama da 40 tana bugawa, akan ka je gun sana'anka kawai ka dawo gida ka kwanta ka tashi ka tafi. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un.
وأنكم إلينا لا
Sai ce fata'ala Allahu al-malikul haq.
فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم.
Allah ya ce afahasibtum annama khalaqnakum abatha. Allah ya ce yanzu kuna jin na halice ku ne kawai kara zube sakaka, wa annakum ilaina la turja'un, ba za ku dawo zuwa gare ni ba. Ma'ana ba abun da zai biyo baya. A in ka koma gunsa, in don ya san ka ne yanzu ma ai ya san ka. In ka koma ai akwai abin da za a yi ne. Sai ce fata'ala Allahul malikul haq. Allah ya ce na tsarkaka. Allah ya ce na fi ƙarfin haka.
Allahu akbar.
Allah ya ce na fi ƙarfin haka. In yi wani abu, in yi wani abu haka kawai abun ba manufa. Ai ko makwabcinka ne ka je kaga ya samu saura, ya sare, ya yi sassabe, ya share, ko baka san me zai yi ba, ai ba za ka ɗauka kawai ya share a banza ba ne.
Gaskiya ne. Amin.
Ya sassabe, ya share gonan, ya wuce ya tafi.
Na'am.
A yi maka wannan diri, ka sheki iska ka fitar, ka yi numfashi, ka yi duk abin da za ka yi, ka ɗauka wannan schedule da yake hannunka shine aikinka. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Allah ya ce yanzu kun ɗauka mun halicce ku ne kawai ba tsari, ba manufa, kara zube, babu wani abun da zai biyo baya. Allah ya ce kai na tsarkaka a ce haka nake yin abubuwa. In lissafin ka za ka zauna ka yi nazari, wallahi kai ka san wannan kai kawo da kake yi, ka je jami'a ka yi lecturing ka dawo, kai ka san wallahi ba da a ba da wannan farashin wajen yin ka don wannan aikin ba.
Gaskiya ne.
In dai za ka yi lissafi mai kyau, bai kamata a ce wannan aikin shine kake a duniya ba kawai. Bai kamata a ce wannan harka da yau muke yi wai ita ce manufar yin. Wallahi ko wani ne ya samar da wani robot, robot ɗin yake amfani irin wannan, to bai kamata a ce ya takaita amfaninsa akan abin da kake yi ba. Ko robot wadda ya yi robot ɗin ba zai yi shi da irin wannan facilities da kake da su kuma a ce iya amfaninsa abin da yau kake yin nan ba. Bai kamata ba. Saboda haka ya gaya wa mala'iku, ya ce musu akwai, ya san me yake yi, abin da ya gaya musu ke. Allah da ka sa mutanen da za su zo su yi kaza su yi kaza a bayan ƙasa? Ya ce ni ne mafi sanin abin da ba ku sani ba. Sai gashi ya zo ya zuba mu. Ya kamata ka fahimci akwai wani secret behind kawo mutanen nan duniya.
Gaskiya ne.
Bayan kuma an kawo mu, sai yake gaya mana, shin kuna ji kawai kun zo ne ku yi harkallar ku? Wani fa tun da ya zo duniyan nan, tun da ya zo duniyan nan, ko sallah ba zai iya taɓa tunaran da ya je ya koyi sallah ba. Kawai dai in ya ga mutane suna yi ne yadda suke yi, haka shi ma yake kwaikwaya yi, amma bayi da time ne ya je ya koyi yaya ake sallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bai da lokaci. Saboda Allah ya nuna maka yana da hikima wajen halittarka, yana da dalili na yinka, wallahi har yadda ya zuba zubin halittarka sai da ya ambata maka. Yawwa, kamar gona ce a ce an yi sassabe, an yi shara, an yi huɗa, an yi shuka, an sa taki, duk a lissafa maka. Sai ka ce kuma wadda ya yi shukar, ran da aka zo girbi kawai zai tafi ne ya batta.
Na.
A wani gu sai ka ji ya ce falyanzuril insanu mimma khuliqa.
فلينظر الإنسان مم خلق.
Allah ya ce dan adam kai nazari daga abun da muka halicce ka. Lissafin ya ɗauko tun daga maniyi. Walaƙad khalaqana al-insana min sulalatin min tin.
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين.
Thumma ja'alna an-nutfata.
ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر.
Na'am. Allahu akbar. Kaji nan mai ce fatabarakallahu ahsanul khaliqin.
فتبارك أحسن الخالقين.
Allah ya ce walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin. Hakika Allah ya ce mun halicci dan adam daga asalin tabo, shine halittar annabi Adam. Sai aka ɗauko lissafi daga ɗan adam na ɗaya. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Allah ce sannan sai muka ci gaba da halittar ɗan adam daga ɗigon mani da muke ajiye shi a wani ma'adana amintacce, shine mahaifa.
Ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna nutfata alaqatan. Allah ce sai mu rikidar da wannan maniyin ya zama gudan jini. Summa khalaqna nutfata alaqatan, wannan maniyi Allah ce sai mu mai da shi gudan jini. Fa khalaqna alaqata mudugatan, sai mu halicci tsoka daga wannan gudan jinin, mu rikidar da shi ya koma tsoka. Fa khalaqna al-mudghata izama, Allah ce sai mu halicci kasusuwa daga jikin tsokan. Fa kasawna al-izama lahama, kasusuwan Allah ce sai mu lulluɓe su da nama. Thumma ansha'nahu khalqan akar, Allah ce sai mu tada mutum. Wannan lissafi da Allah ya yi, walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata alaqatan fa khalaqna al-alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata izaman fa kasawna al-izama lahama thumma ansha'nahu khalqan akar. Kana jin lissafin nan ba so ake ka ɗauki wani abu a cikinsa ba? Falyanzur al-insanu mimma khuliqa. A wani gusa ya ce alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn.
ولسانا وشفتين وهديناه النجدين.
Allah ya ce alam naj'al lahu aynayn, ba mu sanya ma dan adam idanu biyu ba, wa lisanan da harshe, wa shafatayn da labba biyu. Wato duk wannan lissafi da ake yi, kai ka ɗauka kawai shafa labari shuni ake yi. Yana da kyau ka zauna ka yi nazari. Kaga lissafin nan, in ba ka yi ba da a maka.
Na'am. Allahu
In ba ka yi ba da a maka.
Allah.
Idan mutum shekaru suka cin mishi, ba fatarsa tana yaushi ba, to la hatta yaushi da fata take yi idan girma ya shiga, Allah sai ya tambaye ka me kai a duniya ka tsufar da kanka. Kaga in zuwa gona ne sai ka ce mishi zuwa gona ne. Tsufa an shababihi fi ma'ablahu, samartakan ka zai ce ka gaya mishi iya shekarun samartaka. Kaddara daga shekara 18 zuwa shekara 25 ko 30, zai ce mai kai a lokacin. Idan coaching kake yi, kai coach ne, sai ka gaya mishi coach kai a lokacin. Eh, amma dai da ka faɗa ko ba da ka faɗa ba? Da ka faɗa.
Gaskiya ne.
Ai duk abin da kake, in ma tukin mota kake yi, ai tun da dai an tambaye ka, ai da ka faɗi abin da kai a lokacin. Da ka faɗa ko ba da ka faɗa ba?
Allahu akbar.
An umrihi fi ma abna afna, shekarunka Allah zai ce na baka 40, 35, 25, 60, 70. Zai ce ka gaya mishi me kai ka karar da shekaru 60 ɗin nan, ka mishi bayani. In zuwa ofis ne, sai ka ce mishi zuwa ofis ne. In noma da kiwo ne, sai ka ce mishi noma da kiwo ne. So dai in an tambaye ka, da ka faɗa ko ba da ka faɗa ba? Da ka faɗa. Amma dai abin da muke so mu yi lissafi, wannan abun da kake yin mai amfani ne gare ka, amma don shi kaga ya kamata structure kan nan a ce saboda wannan abun aka yi ka. Yawwa, ka je gona, ka je gona, amma ya kamata a ce yanzu kai wannan product a ce kawai don zuwa wannan gonan bayan gari ka je ka dawo, ko zuwa ofis ka je ka dawo, ko zuwa kasuwa ka je ka dawo, wannan shine aka kero ka a kansa.
Allahu akbar.
Kuma in har a tunaninka shine ka biya farashin da aka maka?
Na. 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 Allahu akbar.
Baka biya ba. Idan za a yi farashi wa ɗan adam da rayuwarsa, a ajiye shi, ganinka ganinka a mai farashi, jinka a mai farashi, zuciyarka a mata kuɗi, ƙodarka a mata kuɗi, bladderka a mata kuɗi. Malaka, kalli bladder.
Na'am.
Idan aka yi gini wajen, sai aka je ana fitsari a jikin ginin, dukkan ginin ba shi watanni fitsarin zai kashe shi. Ita kuma ta shekara 40 ko 50 tana riƙe fitsarin, amma ba ta fashe ba.
Allahu akbar.
Ka yi tunani, wannan kiran a nawa da a maka ita?
Allahu akbar.
Idan za a yi fitsari a gun, ko siminti ne da kankare zai kashe shi. Amma ita jaka ce da take riƙe fitsarin tsawon shekara da shekaru, ba ta taɓa rubar da shi ta kashe shi ba.
Allahu akbar.
Kuma an yi wannan abun haka kawai? Kuma idan ka yi tunanin haka kawai ne, wa yake yin nashi haka kawai ne? Akwai? Babu.
Allahu akbar.
To ɗan adam yana bukatan wannan lissafi. Wallahi daga cikin lissafin da za a maka ran da kuka haɗu, kaga ruwa mai sanyi da ka sha, wallahi sai an sa shi a lissafi. Wallahi sai an sa shi a lissafi.
Wallahi.
Ƙarƙashin summa latus'alunna yawma idin anin na'im, abu na farko da Allah zai fara tambayanka a gabansa a wajen maka hisabi, zai tambaye ka lafiya da ya maka. Lafiya da ai ka san bai kamata a same ta a banza ba. Zai ce alam nusihha laka jismak? Allah zai ce ban baka lafiyan jiki ba? Wani alfahari yake, ni sai in shekara 3 ban kwanta ba. A ai akwai charges da zaka bayar.
Na'am. Allahu akbar.
Akwai.
Allahu akbar.
Akwai. In kuma ka ɗauka kana shanta a banza ne, wallahi da ka sha mamaki. Wallahi ba abin da za ka ci ko ka sha na banza ya tafi ya tafi, wallahi babu shi. Yana nan a cikin lissafi. Da Allah ya halicce mu ya kawo mu bayan ƙasa, kafin ka taso sai ya ɗaga alƙalami a kanka, sai ya tilasta ma wasu, su ne iyaye, su kula da kai har lokacin da za ka balaga, ya kuma yi hukunci mai tsanani in ba su kula da kai ba. A ɗabi'ance ya cusa musu son ka da ƙaunarka domin su baka cikakkiyar kula. Saboda haka mamanka tana son ka ne, ita ma bata san dalili ba. Idan aka gaya wa mahaifinka cewa abinci ya ƙare, sai ya kai ƙarfe 1 dare bai yi bacci ba, yana sake-sake da safe ina zai je don rayuwarku. Haka Allah ya ɗabi'antar da shi don ya kula da kai. Saboda me yasa a lokacin ba za ka iya kulawa da kanka ba? Aka kuma wajabta mishi, warrajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, qu anfusakum wa ahlikum nara. Har ka zama yadda ka ganin nan, waɗansu haka aka sa su kula da kai. Wani mahaifinsa ma bai amfani komai ba sai da ya gama kula da shi ɗin ya kwanta ya mutu.
Allahu akbar. Allah ka ji kan iyayenmu.
Amin. To ga kanan ka taso, sai Allah ya ce maka kai kana jin wannan samar da kai da aka yi da ɗawainiya da aka yi da kai har ka kai wannan matakin, Allah ya ce a tunaninka a banza ne? Kai dai ka zauna ka yi lissafi, ka kalli duk abin da muka ambatan nan zai kasance a banza ne? Kawai a ce rayuwar ka zo ka irin rayuwar da kake yi ɗin nan, irin rayuwar da kake yin nan, kuma idan har wannan rayuwa da kake ita ce manufar ayyuka, to kai ma me ka mora a rayuwa? Kai ma me ka mora a rayuwa? Kaga dai tun da kake a Najeriya har yau ɗin nan, duk abin da ka ci, abin da ya samu ne kake ci, ba abin da kake so kake ci ba. Idan riga ce wacce ta samu ce kake sawa, ba wacce kake so kake sawa ba. To in aka ce ma an yi ka sakakanne, kai ne ka mora. Tun ran da ka buɗe ido ka fara tatata, baka taba ka fita ka je ka dawo gida ka shiga ka kwanta baka tsallake kwatami ba.
Na'am. Allahu akbar.
Haka ne ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To dama wannan ba shi ba ne ma'auni. Inda wannan ne ma'auni, Allah ce duk wanda ya kafirce, bugun kwano ma na zinari zazzan mishi. Walaula an yakuna nasu ummatan wahida laja'alna liman yakfuru birrahmani libuyutihim suqufan min fidda.
أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة.
Wa ma'arij alaiha yasharun.
عليها يظهرون.
Wa libuyutihim abwaban wa sururan alaiha yattaki'un.
وسررا عليها يتكئون.
Wa zukrufa.
وزخرفا.
Zinare kenan.
وإن كل ذلك لما متاع الحياة.
Wal akhiratu inda rabbika lil muttaqin.
والآخرة عند ربك للمتقين.
Allah ya ce walaula an yakuna nasu ummatan wahida. Allah ya ce ba don kar mutane duka a haɗu a zo a zama arna ba. Allah ya san mutane. Haka ya faɗa, walaula an yakuna nasu ummatan wahida, ai ala millatin wahida, millatil kufr. Allah ce ba don kar duk a haɗu a zo a zama arna ba, laja'alna liman yakfuru birrahman, da na sanya ma duk wanda ya kafirce wa Allah mai rahama tukuicin da zan mishi, abin da zan mishi a duniya, libuyutihim suqufan min fidda, da an mai rufin gidansa na azurfa, wa ma'arij alaiha yasarun, benayensa, matakalai da za a mishi na hawa benayensa, Allah ya ce duk na tagulla da a mishi. Wali buyutihim abwaban wa sururan alaiha yattaki'un. Allah ya ce kofofin gidan da gadajen gidan duk na tagulla za a mishi. Wa zukrufa, Allah ya ce hadda na zinari.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allah ya ce saboda karku ta zama arna ne kawai. Haba malam.
Allahu akbar.
Allah gani. Wa in kullu zalika lamma mata alhayatid duniya. Allah ce mana duk rayuwar duniya ce. Taɓani kalashi. Almata shine abin da baka ci ka koshi ba, ka ɗan lasa ka ji shi. Ba wadda zai gina gida, ba wadda zai gina gida ya ce akan idonsa gidan zai rushe. In dai ka gina, to na magana ne. In kuma ka kai shekara 40 kafin ka gina gidan, to ka kaddara kawai gyangyaɗi za ka yi ka tafi ka bar musu gidan. Akwai ginin da za ka gina ne ka ce to kana ciki sai ya mutu kai kana, ko ginin laka ne za ka tafi ka bar shi.
Na'am.
Wal akhiratu inda rabbika lil muttaqin. Allah ce to amma na tanadi lahira ga masu tsoron Allah, ita ce har abada. Shi yasa duk kyautan da Allah ke yi na karamci, na karamci a duniya, imani yake kyauta. Amma duk abin da ka gani ka samu na jin daɗin rayuwar duniya, to me zagin Allah ma da ka gan shi da wannan abu. Ai shi Allah in zai ma kyauta ya wuce ma kyautar shekara 40, 50, 60. In dai kyautar Allah ta karamci ne, baya kyautar shekara 100. Mota kuma bata wuce shekara 100 ba. Abinda za a baka shi in zai ma alfarma har abada ne. In zai maka alfarma yakan yi ta har abada ne. Shi yasa a lahira yake yi, tunda ita ce har abada.
Allahu akbar, Allahu akbar.
In Allah zai ma karamci ta har abada ce, amma duk abin da kaga ya ɗauka ya baka a duniya, to wannan abun zai iya ba mu wanda ya kafirce mishi, domin ba karamci ke sa ya bayar da wannan abin ba. Shine muka karanta a suratul Fajr: wa amma al-insanu idza mabtalahu rabbuhu wa akramahu fa akramahu.
الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن.
Wa amma idza mabtalahu.
أما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن.
Allah ya ce ɗan adam idan muka bashi alkhairi a duniya, muka karrama shi da wani ni'ima a duniya, sai ya ce Allah ya karrama ni. Wa amma idan mubtalahu fa qadara alaihi rizqahu, Allah ya ce idan muka jarabce shi aka kuntata mishi arzikinsa, hannu baka hannu ƙwarya, fa yaqulu rabbi ahana, zai ce Allah ya walakanta ni. Ko ya faɗa da furucinsa ko ya faɗa da ma'anansa, bilisanil hal. Wani da bakinsa zai ce muka mun yi rakiya ne. To in ka ji ya ce mun yi rakiya ne, da Allah yake yana cewa shi Allah ya walakanta shi ne.
Wa ka rako? Ba wadda ka rako. Zuwan kanka kai.
Allahu akbar. Allahu.
Ba wadda ka rako, ba wadda ya rako wani duniya.
Allahu.
Ba wadda ya rako wani duniya. Shi wadda aka bawa jarrabawa ce, ba karramawa ba ce. Fa'ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu, kaga ibtila. Haka in ya hana ma jarrabawa ce. Jama'a, mun fahimta? To Allah sai tsinkayar da mu cewa yana da manufa da ta sa ya halicce mu ƙarƙashin dukkan waɗannan bayanai, shine wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ce ban halicci aljanu da mutane ba sai don su kaɗaita ni da bauta. To ita wannan tafiya da kake yin ta, malam, ko ka gane kana tafiyan ko baka gane ba, kana yi. Inda kake yau ba a nan kake ba shekaran jiya. Ita kuma wannan tafiyan, ko kana bacci, wucewa take. Yanzu karatu ne, inda muka kwana yau, in Allah ya ja kwanan mu bayan shekara muka dawo, sai mu tashi a gun. Amma ita rayuwa ko bacci kake wucewa take. Ko bacci kake wucewa take. To Allah sai ya ankarar da mu wani abu, shine lissafi. Lissafi, kar ka bar rayuwar nan ta yi ta shuɗewa, ta yi ta gudana a yadda kai kake kallonta. Kar ka yi haka. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin.
الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
To bayan Allah bisa hikimarsa bai yi ka ɗaya daga cikin dabbobi da ba mutane ba, ya yi ka mutum, ya karrama ka, ya ajiye ka a cikin jinsin da suka fi karamci a wajensa a bayan ƙasa. Wannan duka ga mai hankali zai fahimci ai akwai hikimar da ta sa Allah ya mishi haka. Sannan Allah ya kuma ja kunnenka ka sani abin da ya kawo ka duniyan nan don shi shine ka kaɗaita shi da bauta. Ya kuma ce bai yi ka kara zube ba. Yadda muke maimaitawa, tunasarwa ne a tsakaninmu. Wannan lissafin ka yi makanka. Yau Allah kaɗai ya san iya adadin waɗanda aka sa su a kabari. Su duka labarin ya wuce, ko mutum ya gane ko bai gane ba, ya wuce. Amma kai da kake da sauran numfashi, to kana da dama. Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, ma'ana ku kiyaye dokokin Allah. Wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin, kowace rai ta yi nazari, ta duba, ta lura da mai ta shirya domin gobe. Domin gobe. Ba Hausa suna ca ranar gobe ba? To domin gobe. Gobe ne. In ma naka ba gobe ba ne, to in an je goben, gobe ne. Da haka kowa ya zo gobensa. Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin, kowace rai ta yi nazari ga abin da ta shirya ta tanadar domin gobenta. Kun ji abin da Allah ya gaya mana? A wani gu ya ce ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan fa mulaqihi.
إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه.
Allah ya ce ya ayyuhal insanu, ya kai ɗan adam, innaka kadihun ila rabbika kadhan. Allah ya ce fa kana tukin tsaye ne, aiki tukuru, tafiya sosai ba hutu zuwa ga Ubangijinka, fa mulaqihi. Allah ce kuma da a haɗu. Tafiya ce, tafiya ce, tafiya ce, tafiya ce.
Allah ya ce ake ta yi, ina za a je? Allah ya ce don mu haɗu. Fa mulaqihi. Allah ce kuma kai ɗan adam mai haɗuwa da shi. Wannan tafiya da kake yi, ka dinga lura daga ina ka taso, shine ma'anar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inan ma akwai nukta mai kyau, wato na da wahala ɗaiɗaiku ne mutanenmu za ka ga sun iya furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Galibi sai ka jana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nan kuskure, bai kamata a ji shi a bakin musulmi. Gashi nan a Ƙur'ani a rubuce darara.
Na'am.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ba ilaihi raji'un ba, don Allah a gyara.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi.
Wannan ba wani karatu ne mai sarƙaƙiya ba da zaka ce baka iso gunsa ba. Haka yake rubuce a Ƙur'ani. Shi kuma Alƙur'ani duk inda ka gan shi da wasalinsa.
Na'am. Gaskiya ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai a dinga cewa inna lillahi wa inna ilaihi ar, sai a sa ar biyu kenan ba?
Na'am.
Kuskure ne.
Na'am.
To shine ma'anan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu dai na Allah ne, mallakan Allah ne, shi ya yi mu, ya halicce mu, ya samar da mu, wa inna ilaihi raji'un, sannan zuwa gare shi za mu koma. Kenan kaga wannan tafiyan, ka san inda za ka koma shine wajen mahaliccinka. To haɗuwa da Allah shiri ake mishi. In dai ka fahimci gunsa da ka koma, to shi ba a komawa gunsa haka kawai, akwai abubuwan da ake buƙata. Abu na farko, imani. Yana daga cikin mafi girman arziki, yadda muka faɗa, da Allah ke ma bawa da dukkan rukunansa. Idan mutum Allah ya mishi arziki da ni'ima na musulunci da imani, malam, ka kalli rayuwar da muke. Kai musulmi ne, ka yi imani da Allah, ka yi imani da ranar alkiyama, ka yi imani da dukkan waɗannan rukunai na imani. Ba wani arziki da za a ma a duniya sama da haka. A fa mutanen, a mutanen akwai kafirai, kai sai aka saka a muminai.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min.
Allahu akbar.
Su kuma kafiran, Allah ce su ne sharrul bariya, sharrul bariya, sun fi kaji sharri.
Na'am. Allahu akbar.
Su ne mafi sharrin mutane. Allah bisa hikimarsa sai ya tsallakar da kai wannan sirari. Kafiri bai yi ba, mushriki bai yi ba. Duk waɗannan ababa da muka ambata, Allah kaɗai ya kaɗaita da su wajen samar da kai. Don me za ka haɗa shi da wani? Don me za ka haɗa shi da wani? Bai haɗu da wani ya yi shawara ya yi ka ba. Structure ka da ya zo fitarwa bai yi shawara da kowa ba, saboda shi ne almusawwiru. Ya ƙage ka ne, bai ga simfuri a wajen kowa ba, kuma ya lamunce maka rayuwa, ya lamunce maka rayuwa. Kai da kaji ake cewa alhamdulillahi rabbil alamin, malam, karatun da ke cikin nan Allah kaɗai ya san iyakacinsa. Godiya ya yi ma kansa, shi kansa ya yaba ma kansa da shi ne Ubangijinmu.
Allahu akbar.
Masu nan karamar ni'ima Allah ya ma da ya riƙe ka a matsayin shi ne Ubangijinka, da cewa ya yi kowace ƙasa shugaban ƙasanta shi ne Ubangijinsu, da ka gane karatu.
Na'am. Allahu akbar.
Ai cewa shi ne Ubangijin, ya riƙe wannan kujerar, wallahi ba abin da bai maka ba.
Gaskiya ne.
Shi ne mai kai kula da kai, lura da kai, girmanka, tsayinka, duk abin da ya shafe ka, ya ce ya riƙe. Don Allah, an maka arziki ko ba a maka arziki ba?
Ba. Alhamdulillah.
Inda ya ga dama sai ya ce kowane gwamna To shine ubangijin 'yan jiharsa. Yawwa.
Na'am. Lallai.
Eh, to shine yayi godiya ma kansa da ya zama shine ubangijin talikai, shi ya riƙe komai, kula da kai da renonka da duk abin da ya shafi rayuwarka, ya ce shi ya riƙe abinsa. Sai ka je yana cewa ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan.
والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
من الثمرات رزقا لكم. Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, ku bauta ma Ubangijinku da ya halicce ku, walladhina min qablikum, da waɗanda suka gabace ku, la'allakum tattaqun, don ku zama masu tsoron Allah da kiyaye dokokin Allah. Kamar wani ne ya ce to me dalili? Sai ce allazi ja'ala lakum al-ardha firashan, shi shimfiɗa wannan ƙasa. Ko an taɓa ja'in ja da wani kamfani ya ce shi yayi? Ko an taɓa ja'in ja da wata ƙasa ta ce ita ta yi?
Na'am.
Wasama'a bina'an, shi yayi wannan gini na rufin sama. Wa anzala minas sama'i ma'an, shi yake saukar da ruwa. Fa akhraja bihi min thamarati, da wannan ruwan yake tsirar muku da dukkan dangin 'ya'yan itace, rizqan lakum, don ya zama arziki da abinci gare ku. Sai ce fala taj'alu lillahi andadan, Allah ce kar ku samu kishiya. Don me zai yi wannan shi kadai, ka zo kuma ka hada shi da wani a matsayinsa? Kaga shirka ba ta yi ba, mushriki bai yi ba, wadda kuma ya kafirce ya ce bai yadda ba, shi ma bai yi ba. Dukkan rayuwar haka ya tsara ta. Alladhi khalaqani fa huwa yahdin.
الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين والذي يميتني ثم
Shikenan, komi komi ya hada ya riƙe, ya ce nashi ne.
أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين.
Ruwa har yau yadda duniya ta ci gaba a harkar technology, da ruwan Allah ake aiki. Komi, ciyarwa, shayarwa, komi, sai dai a ce an inganta kaza, a an ƙara da sauransu. Duka ya riƙe. To don me ka haɗa shi da wani? Don me da ka haɗa shi da wani? Don me da ka shigar da wani cikin hakokinsa? To a tafiyarka ka dinga waiwaye ta ɓangaren tauhidi, ka dinga waiwaye ta ɓangaren tauhidi. Ina da abubuwa suna tafiya lafiya, domin matsalan tauhidi matsalan steering mota ne.
Na'am.
Matsalan tauhidi matsalan kwandon ne.
Na'am.
Duka waɗannan ababa, ɗaya daga cikin manufofin da ya sa ya halicce ka shine don ka kaɗaita shi da bauta. Shi bai ce ka bauta mishi ba, ka kaɗaita shi da bauta. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ma'ana liyuwahhidun. Shi kuma ya ce ya lamunce maka rayuwa, zai kula da kai, ya ce zai kula da kai. Saboda ka duk ƙarya ce. Mun shiga waɗansu ƙauyuka nan, wani abun nan na da'awa da aka fita, ƙauyuka ne manya-manya kusan guda uku ko huɗu a duka lardin. Wallahi ko wajen shan magani ba su da shi, ba makaranta, ba komi. Mun je buɗe wata makaranta ne da wani bawan Allah ya gina fi sabilillahi, har waɗanda ba musulmin wajen ba suka kawo yayan suka ce a sa su, in dai karatu ne kawai su. Duk abin da ka sani mai sunan gwamnati, wallahi ba abin da suke da shi. Duk abin da ke alaƙa da gwamnati ba firamare, ba asibiti, ba shaka tafi, ba komai, kuma suna rayuwarsu, suna aihuwansu, suna abubuwansu.
Allahu akbar, Allahu akbar. Allah, Allah ne.
Suna da Allah.
Allah.
Haka ne. Amma in campaign ya zo, Ana sai da muka tambaye su ana shigowa a yi kamfen, suka ce suna shigowa ɗaya bayan ɗaya. Suna shigowa a sun san da su, sun san da su, sun san da su. Abin tausayi wallahi, irin wannan shugabanci abin tausayi wallahi tallahi. Kaga mutanen nan duk hakkinsu da yake hannunsu wallahi sai an matsa, wallahi tallahi sai an karɓa, wallahi sai an fitar musu da hakkinsu. Ruwa da suka rasa, wuta da suka rasa, lafiya da suka rasa, asibitin aihuwa da suka rasa, wallahi tallahi tun daga kan shugaban ƙasansu, gwamnansu duka, wallahi sai an matse su akan wannan. Kaga wannan grant da ake karɓowa, wannan allocation da ake karɓowa, har waɗannan yara da kake gani suke bara a bakin hanya da kuɗinsu a ciki, wallahi da kuɗinsu a ciki. Da kuɗinsu a ciki. Kuma abin da zai baka mamaki, shekarun mutanen nan fa ya tafi. Kaga mutum shekaransa 60 yana satan kuɗin mutane. Shekara 60 ina za ka kai? Mai shekara 60 wace mota da ka shiga ka burge mutane? Mai shekara 60 wani gida da ka shiga ka yi fashin da shi? Wallahi babu. In dai da hankali lafiyayye, wallahi babu. Da gina al'umma ka yi, to ka bar kanka sadaka tujjariya. In sun ganka za su maka addu'a, amma waɗannan ko jikokinka suka gani ya sun tuno ka sun maka Allah ya isa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Jama'a mun fahimta? Hakkin Allah, hakkin Allah. Kar ka taɓa wasa, kar ka taɓa tsammanin a musulunci akwai wani topic da ƙimarsa ya wuce tauhidi. Idan tauhidi ya taɓu, kaɓarar duka, kaɓarar duka. Shine kaɗaita Allah da bauta a cikin dukkan nau'in bauta. Bai yi tarayya da kowa ba, shi kaɗai ne. Kana tafiya kana duba wannan, kana tafiya kana duba wannan. Na biyu shine hakkokin jama'a da yake kanka. Hakki mafi girma da ke kanka daga cikin hakkin bayin Allah shine hakkin manzan Allah alaihi salatu wassalam. Hakkin Allah shine na farko, hakkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin ko a anguwa ka bata, wani ya nuna maka hanya ko ya ma kwatance ka bulle, zai samu tsira sanadiyar kwatancen da ya maka ranar alkiyama. Bare wadda ya kama hannunka ya dora ka akan shirya, bare wadda ya kama hannunka ya dora ka akan hanyar shiga aljanna, salawatullahi wa salamuhu alaihi. Yana daga cikin hakkinsa akan al'ummarsa imani da shi, litu'minu billahi wa rasuli, gaskata shi. Yana daga cikin gaskata shi yadda da abin da ya zo da shi sake. Sadiqul masduq, sonsa, ƙaunarsa, hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Hakkin manzon Allah ne akan kai zam shine lamba ɗaya a soyayyarka. Kai kanka in ka je kana gabatar da son kanka a kansa, imani ya taɓa. Ba uwa ba uba ba kowa, shine lamba na ɗaya. Yi mai salati hakkinsa ne, son iyalan gidansa hakkinsa ne, binsa hakkinsa ne, ba a mai tarayya wajen biyayya. Wa in tuti'uhu tahtadu, wa ati'u Allah wa ati'u rasul. Ba a hada shi da wani malami, ba a hada shi da sahabinsa, ba a hada shi da kowa a wajen biyayya. Shi kadai ne ake bin sa ido rufe, ko idon ka bai buɗe ba ka ce manzo Allah na kira, kawai ka kauce ka. Alaihi salatu wassalam. In aka ce ka ya ce ka zauna, kawai ka zauna. Amma duk wanda aka ce maka ya ce ka zauna in ba manzon Allah ba ne da sunan addini, to.
To ka ce waye ce in zauna?
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Haka ne. Koyi da shi hakkinsa ne, shi kai koyi da shi. An turo shi ne ya zam jagora gare ka da hakkokinsa. Hakkokin iyaye waɗanda aka ɗora musu sonka da ƙaunanka, suka baka kula tun baka san kai waye ba, suka yi ruwa suka yi tsaki a rayuwarka har ka zama yadda ka zama. A duk waɗanda kuma kake mu'amala da su, wanda ya fi kowa girman hakki a kanka su ne iyayenka. Dama in ka ji an yi maganan hakkin Allah, to sai ka ji an kira kuma iyaye. Sauran mutane da kake rayuwa da su, ka yi mu'amala da su irin mu'amalar da kake so a maka. In kana so ka gamu da Allah lafiya, duniyarka ta yi kyau, lahirarka ta yi kyau, Annabi ya ce, faman ahabba an yuzahzaha anin nari wa yudkhala aljanna falta'ti maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir wal ya'ti ila an-nas alladhi yuhibbu an yu'ta ilayhi. Duk wanda yake so a nesanta shi da wuta, a sa shi a aljanna, mutuwa ta iso mishi yana mai imani da Allah da ranar alkiyama, sannan ya zakke wa mutane da irin abin da yake so a zakke mishi. Ka sana daga cikin sharrin mutum, a gidanku kuna da yawa, a anguwanku kuna da yawa, a garinku kuna da yawa, a ƙasanku kuna da yawa. In kowa ya zama macuci irinka, ya za a yi zaman gari?
Haka ne.
Me yasa kake so ka yi hulɗa da mai amana, kai baka da amana? Ko ɓarawo ne fa zai je sata, shi masa ya kule ƙofar ɗakinsa kafin ya tafi.
Na'am. Allahu Akbar.
Ba sagir, ko ɓarawo ne zai je sata, shi fa sai ya kule ƙofar ɗakinsa tukunne je balle ƙofar ɗakin wani. Ina shi ma bai so a balle mai ƙofar.
Na'am. Allahu Akbar. Akbar. Allah ya saka. Allah shiryar da mu.
To jama'a, mu ji tsoron Allah. Sannan a mu'amalar kanmu da kanmu shine ka yi ƙoƙari ka tsayu da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce ka, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Idan ka tsare wannan, dukkan wannan zirga-zirgan kasuwa ko gona ko wajen sana'a ko ofis ko duk abin da za ka yi, sai ya zama maka ribar kafa. Domin abin da ake morar rayuwar da shi shine addini, kuma ka ɗauki kasonka, to wancan sai ya zama gyara ne, an samu ko ba a samu ba, an ci riba. Amma in ka tsaya jikin wannan baka samu wancan ba, to an yi asara, an faɗi.
Amin.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Allah ya kyautata rayuwarmu, Allah ya kyautata zukatanmu, Allah ya kyautata zurriyarmu. Allah ya ƙara alkhairi da albarka a cikin ƙasanmu, Allah ya saukar mana da aminci. Yau insha Allah za mu yi hutun darasi, sai kuma farkon Ramadan insha Allah.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Saboda yadda lokaci ke gabatowa, kuma akwai abubuwa da yawa na tinkaran watan Ramadan ɗin, to muka ga damar hutu yau insha Allah. Ranar 1 ga watan Ramadan za mu fara tafsirin wannan shekara in Allah ya kai mu, Allah ya sa da mu za a yi.
Amin. Amin.
So kamar yadda muka yi bara, muna fara tafsiri ne bayan sallar la'asar insha Allah.
Na'am.
Ina jin ƙarfe 4:30. So can masallacin S19 kuma bayan sallar asubahi. Muna roƙon Allah ya ƙara ma rayuwar mu albarka.
Amin.
Idan Allah ya sa mun samu lokaci, so za mu zo mu gabatar da darasi ɗaya ko biyu game da tarban watan Ramadan.
Na'am.
So in ma lokaci bai samu ba, yan uwa da suke gabatar da darussa, insha Allah na san akwai tsarin gabatar da waɗannan darussa na shiga watan Ramadan da kuma abubuwan da ya kamata kowane musulmi ya tinkara. Mu ci gaba da roƙon Allah ya riskar da mu watan Ramadan.
Amin.
Dukkan alkhairan da yake ciki, Allah ya riskar da mu shi.
Amin.
Wanda muka gabatar a baya, Allah ya karɓa mana.
Amin.
Allah ya ƙara ma rayuwarku albarka.
Amin.
Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Allah ya kara ma lafiya.